Okorocha ya sha duka a hannun wani basarake a cikin jirgin sama. An kwashi 'yan kallo a cikin jirgin sama bayan wani babban basarake ya kai wa tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha farmaki. Basaraken ya ɗaga sandarsa ne ya yi ƙoƙarin rafkawa Rochas sakamakon wata jiƙaƙƙiya da suke da ita tun yana kan mulki. Kamar yadda ganau suka tabbatar, al'amarin ya faru ne a tashar jirgin sama ta Sambakwai da ke Owerri a ranar Lahadi. An samu dai wata 'yar hatsaniya ne a cikin jirgin sama na tashar jirgin Sambakwai da ke Owerri a ranar Lahadi tsakanin tsohon basaraken Ezekiel da kuma tsohon gwamnan jihar Rochas Okorocha. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.
SA ɗin gwamna Alhaji Shehu Zani wakewa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ani Shehu Usman Abubakar, mai kamfanin Marhaba Bukun Kamfani, a madadina da abokan hudodina na wannan kamfani, muna miƙa alhinin mu ga 'yan uwanmu wanda ibtila'in gobara ya sama a wannan kasuwa mai albarka. Kuma ina miƙa jajina ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, da mai martaba Sarkin Katsina, Dr. Abdulmumin Kabir Usman, da niyyar Ubangiji Allah ya ƙara tsara wannan abu, kada Allah ya ƙara maimaita mana shi, kuma Ubangiji Allah ya maimaita mana mafificin alkhairi. Allah, duk wanda ya rasa dukiyarsa, Ubangiji Allah ka lullunka masa dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan Alhaji Shehu mai Marhaba Bikum babbar gayya, kuma SA ɗin gwamna Aminu Masada, gaida ka. Tafiyar ta amana ce, kai da gwamna ai soyayya ce.